Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, za ku ji cewa yayin da hukumar INEC ta tabbatar da ɗage zaɓen gwamnoni zuwa Asabar ta sama, al'umma da sauran 'yan siyasa na yin martani kan wannan mataki. Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta yi gargaɗin cewar tana sane da wata kutungwila ta wasu mutane da ke shirin tayar da tarzoma bayan zaɓen gwamnoni. Haka kuma za ku ji cewa babbar magana wai an ce da makasau bawa. Wani ɗan sanda ya yi kukan cewar wani alƙali ya sakar masa mata, ƙarshe kuma alƙalin ya aure ta. Ya kuma ce sai dai fa a hauri mun gafiya a faɗo a najaɓa. Wani matashi ya koka bisa yadda ya ce wani rikakken ɗan daba ya sare shi da adda da aka yi wa jiko da dafin kwaɗo, har ta kai sai da aka yanke masa hannu. Amma ya ce abin mamaki kotu ta sake shi. Kwamishinan shari'a na jihar Kano ya ce a kwantar da hankali, suna nan suna ƙoƙarin sake gurfanar da Alasan Dogo a gaban kotu mai hurumi domin tabbatar da adalcin nan nawan nafsi bin nafsi idan har an same shi da laifi. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Ku dakace mu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma sannunmu da sake saduwa a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana suke cewa ka sha kallo. Yayin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ke bayyana hujjojinta na ɗage zaɓen gwamnoni da 'yan majalisun dokoki na jihohi, masana da sauran 'yan siyasa na yin martani kan matakin. Hukumar zaɓen dai ta ce lokaci ne ya ƙure mata, bata ida saita na'urorin BVAS ba, kuma tana ganin yin zaɓe a lokacin da aka tsara zai iya zame mata awon igiya. Don haka ta ga lallai sai an ƙara mako guda. Zainab Aminu ita ce mai magana da yawun hukumar zaɓe ta ƙasa INEC. Ta yi mana ƙarin haske kan dalilan da ya tilasta musu ƙara wa'adin mako guda na ranar da za a yi zaɓen gwamnonin da 'yan majalisun jihohi.
Wasu jam'iyyu na siyasa suka nemi a ba su daman duba kayan zaɓe da aka yi amfani da shi a zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisu na tarayya da ya gabata. Kotu ta ba su wannan damar, ita kuma hukumar zaɓe duba da idan har aka tsaya cewa za a duba waɗannan kayan zaɓe zai iya kawo tsaiko wurin gudanar da zaɓen gwamna da 'yan majalisun tarayya da ke tafe, ita ma sai ta nemi buƙatar a batta ta ci gaba da wato gudanar da zaɓen gwamna da 'yan majalisun kamar yadda ta shirya.
To ko menene ra'ayin masana kan wannan mataki na hukumar zaɓen? Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, masanin kimiyyar siyasa ne a Jami'ar Bayero da ke Kano. Ya ce la'akari da wannan dalilai dole a baiwa hukumar dama ta yi abin da ya dace.
Hukumar zaɓe ta yi bayanin dalilin ɗage zaɓe, ta ce saboda ta sami isasshen lokaci ta daɗa tsara na'urarta na tantance masu kaɗa ƙuri'a. Kuma wannan dalili ya isa hujja da za a iya ɗage zaɓe. Kuma ba wani bakon abu ba ne ɗage zaɓe idan hukuma bata shirya ba.
To sai da kuma a nasa ra'ayin Dr. Ali Ado Siro, masanin kimiyyar zamantakewar ɗan adam a jami'ar tarayya da ke birnin Dutsen jihar Jigawa, ya ce sai dai a karɓa da haƙuri, don kuwa matakin zai mayar da hannun agogo baya.
Kusan kowa an hargitsa masa lissafi, an sa shi dole sai ya yi ta'asiri tsarin rayuwarsa dangane da zaɓe ɗin da su kansu masu zaɓen da kuma su wanda za a zaɓa. Su jam'iyyu na farko dole tsare-tsaren da suka yi su zo su zauna a cikin gida su ɗan gyaggyara abubuwa, wani inda suke ganin akwai ɗan baraka su gyara, inda suke ganin za su ƙara shiri kuma su ƙara shiryawa. Sannan su kansu masu zaɓe ɗin, duk abin da mutum zai yi da tsarin da yi na zaɓe da kuma sauran al'amuran rayuwarsa, dole ya dawo yanzu ya zauna. Kuma ta'asirin ba wai zai ta'allaka ne ga ƙananan jam'iyyu kaɗai ba, hatta manyan jam'iyyun wannan abu zai shafe su.
Abin jira a gani dai shine ganin ranar 18 ga watan nan, domin ranar ne za a fita filin zaɓe kowa ya jefa tasa ƙuri'ar. Allah ya sa muna cikin waɗanda za su samu aron numfashin ganin wannan lokaci, domin idan mun gani mu idar. To a yayin da aka ɗage zaɓen gwamnoni daga 11 zuwa 18 ga watan Maris, a nan kuma hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS ta ce ta gano maƙarƙashiyar da wasu ke ƙullawa na yunƙurin tayar da tarzoma da nufin kawo tasgaro a zaɓen da za a yi. Mai magana da yawun hukumar ta DSS Mr. Peter Afunanya ya ce hukumar ta yi shirin murƙushe duk wani yunƙuri na tayar da hasuma a zaɓen, kuma a shirye take ta kare mutuncin masu buƙatar fitowa su yi zaɓe salin alin karatun yankan jaki. Shi kuwa wani matashi.
Ya shigo ne yana mamakin irin zubi da tsarin harkar tafiyar da shari'a a ƙasar nan. Wannan matashi Salisu Usaini Fage, wanda yanzu haka yake da hannu ɗaya bayan da wani ƙasar guman ɗan daba ya sare shi a hannu babu gaira babu dalili. Kuma ko da aka je asibiti sai gurin saran ya ringa fitar da wani ruwan gwiɓa. Daga bisani aka gano ashe wukar da aka yi saran da ita an yi mata wani shafi da dafin kwaɗo, kuma aka ɗauki lokaci ana yi mata fitsari. Don haka ne fa dafin ya shafi wukar har ta kai ya shiga jikin wannan yaro, wanda dole yasa aka datse masa hannun, domin likitoci sun ce matuƙar ba an yi sauri an datse hannun gaba ɗaya ba, to fa yana ma iya rasa ransa kacokan. To amma abin mamaki wai kare da tallan tsire shine an yi wa ɗan dabar hukuncin watanni 6 tare da biyan diyan naira miliyan 50 da ‘yan kai. Amma sai ga shi an sake shi alhalin bai biya diyar ba, shi kuma wannan matashi an bar shi yana yawo da hannu guda. Don haka ne yake roƙon mai girma gidan Dikadi da gwamnan Kano da a duba Allah a yi masa adalci. Domin dama ya ce wani daga dangin wanda ya saran ya shaida masa cewar suna da alaƙa da wani darakta a hukumar lura da kotunan musulunci wanda ya alkawarin ganin cewa sai fa an sake shi. Kuma akwai kuɗi ma da aka ce zai biya na magani, shi ma ba a gama biyansa ba, amma sai gashi an sake shi. Ga ƙarin bayani daga bakinsa.
Roƙonmu kotu ta yanke masa hukuncin wata 6 da bulala 20 da biyan kuɗin magani naira 650,000, sai kuɗin diya naira miliyan 52,970. Ya cinye wata shidansa ba su gama biyan kuɗin magani ba, balantana kuɗin diya. Yaron an sallame shi. To ina roƙon mahukunta da gwamnati da hukumar kare haƙƙin ɗan adam da su karɓar min haƙƙina.
To akan wannan batu da ma zargin shigar darakta cikin maganar, na tuntuɓi mai magana da yawun hukumar lura da kotunan shari'ar musulunci, Malam Muzammil Ado Fagge, wanda ya mana ƙarin haske dangane da matsayin su kan zargin.
Wanda na sani akan wannan kes din shine an yi shi a PRP, kuma yaron nan an gabatar da shi a gaban kotu, alkali ya daure shi wata 6. To amma abin da ban iya sani ba shine kuɗin wannan ranko da aka sawa yaron ya gama biya, sannan kuɗin maganin ya biya, amma maganin kuɗin ranko shine ban sani ba, amma insha Allah za mu tuntuɓi kotu dan mu ji a ina aka kwana akan wannan al'amari.
Masu sauraro, ku kasance da mu a shirye-shiryenmu na gaba don jin wai menene matsayin masana shari'a kan wannan batu na diya. Shin idan aka yi hukunci ba a biya mutum diya ba, me makomar batun? To yayin da wannan matashi ke ganin cewar shari'a bata zame masa gata ba wajen ta'addanci da aka yi masa, shi kuwa kwamishinan shari'a na jihar Kano Barista Yame Lawal ya lashi takobin ɗaukar matakan da duk suka dace don ganin an gurfanar da Alasan Dogo a kotun da ta dace domin yi masa hukunci daidai ruwa daidai kurji. Yayin da yake amsa tambayoyin manema labarai ciki har da wakilin Aminu Abdu Baka Noma, Barista MA Lawal ya ce tuni sun shiga nazarin hanyar da za a tabbatar an yi wa Dogo hukuncin da ya dace.
Ai babu wani magana 'yar cikin gida, domin inda da magana 'yar cikin gida to da ba ma za a kai shi kurkuku ba. Kuma ranar da aka kai shi kotu aka gurfanar da shi a gaban kotu, lauya ta Ministry of Justice da ta tashi aka nemi beli cewa ta ba za a ba da shi beli ba. Saboda haka wata jita-jita da wasu surutai, in dai aka ce an rasa rai, an jikkata, an yi kone-kone, to wannan abubuwa ne wanda mu a gurinmu wannan abubuwa ne wanda muka ɗauki alkawari da Alƙur'ani cewar za mu kare hakkin al'ummar jihar Kano.
Barista M.A. Lawal kenan, kwamishinan shari'a kuma attorney janar na jihar Kano. Haka kuma guda daga cikin lauyoyin sanya idanu a cikin wannan shari'ar, Barista Badamasi Suleiman Gandu, ya ce sun gamsu da matakin da ofishin attorney janar ke ɗauka, amma lokaci ne kaɗai zai tabbatar da gaskiya.
Mun aminta 100% bisa ƙoƙarin da ma'aikatar shari'a take yi wurin rubuta tuhuma da kuma gurfanar da shi Honorable Leader a kotu mai hurumi. Yayin da ake ƙoƙarin haka, buƙatuwar da ta bujiro wurin a rubuta wa 'yan sanda domin neman ƙarin wasu bayanai ko kuma shaidu domin a haɗa a kai kotu domin samun nasara. Hakan yana kan ƙa'ida, abin jira a gani shine lokaci. Allah tabbatar da adalci.
To madalla. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Yanzu kuwa sai batun korafin wani jami'in ɗan sanda da ke kukan cewar ashe haka duniya take, juyi juyi wai kwaɗo ya tsindima cikin ruwan zafi. Wannan jami'in doka mai suna Tukur Yakubu Sali ya ce duniya ba gaskiya, domin suna zaune da matarsa tsawon shekaru bayan yin auren soyayya, kuma suna zaune cikin aminci har ta kai ta haifa masa 'ya'yansu 10, abin gwanin sha'awa. Amma kwaɗam sai ya ga dacewar samo mata abokiyar zama. Don haka ya yi amarya, ita kuma uwar gida ta ce bata san zancen ba.
Don haka ta ce ba za ta zauna ba. Abu kamar wasa har ta kai shi ƙara kotun shari'ar musulunci da ke garin Kurama a can ƙaramar hukumar Leren jihar Kaduna, tunda a can asalinsu yake. Ya ce sun je gaban alkali, amma kalaman alkalin da irin kallon ƙurillar da yake yi wa matar tasa sai jikinsa fa fara yin sanyi. Don haka ne ma wannan jami'in tsaro ya rubuta wasiƙa kan a duba Allah a sauya masa kotu, domin bai yarda da alkalin ba. Amma abin takaici har kuɗin da aka karɓa da sunan za a sauya masa kotun, amma ba a sauya ba. In dai taƙaice muku labari, ƙarshe wannan alkali mai suna Ibrahim Muhammad Ibrahim Garun Kurama ya kashe auren wannan ɗan sanda. Kuma kwanaki kaɗan da kammala iddarta sai gashi alƙalin dai ya aure ta, kamar yadda wannan ɗan sanda ya bayyana. A saboda haka ne ma ya sa lauyansa ya rubuta takardar ƙorafi ga alƙalin alƙalan jihar Kaduna domin a ɗauki mataki kan wannan hali na alƙali. Sai dai ga alama fa a iya cewar aikin gama ya gama, don kwa ofishin Giran Dikadi sun karɓi takardarsa, amma fa gargaɗi kawai aka rubuta wa shi wancan alƙali Ibrahim Muhammad, alƙalin kotun shari'ar musulunci ta garin Kurama. An kuma bashi ya ci gaba da shari'arsa. Kaga kenan idan wasu matan sun kawo shari'a gabansa fa. A saboda haka ne ma wannan jami'in tsaro ke neman ɗaukin gwamnan jihar Kaduna da Giran Dikadi domin fa a zo a yi masa adalci. To akan wannan koke ne muka yi ƙoƙarin ji daga bakin Giran Dikadi na jihar Kaduna, amma fa abin ya ci tura. Sai dai a tara a shirinmu na gaba, don kwatini abokan aikinmu na tashar Freedom da ke Kaduna sun bazama domin jin matsayin ofishin Giran Dikadi akan wannan zargi na Sufeto Tukur. To wannan kenan. To a yayin da ɗan sanda ke kukan cewa alkali ya saka masa mata ya kuma aure ta, a nan Kano kuma wata mata ce ta je gaban alkali don a raba ta da wani mutum, wannan ta ce mijinta ne na aure. Amma ko da aka zo gaban alkali sai mijin ya ce shi bai taɓa ganin matar ba, balle ma a ce akwai aure a tsakaninsu. Kaga kenan ai babu ja kare ya mutu a bola. Ga ƙarin bayani daga bakin wakilin Amin Abdu Baka Noma.
Matar mai suna Aisha Umar ta garzaya kotun shari'a musulunci da ke zamanta a unguwa uku ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nazir Ɗahir Mahmud, inda take neman taimakon shari'a da ta datse aurenta da mijinta, wato Abba Mustapha. Matar ta ce duk da sun kwashe shekara 1.5 suna zaman aure, amma yanzu ta gaji da shi kuma za ta biya shi duk abin da ya kashe mata tun daga sadaki har sutura. Bayan kotun ta gayyace shi, sai ya shaida kotun cewar bai ma santa ba. A nan ne ya roƙi kotu ta sallami ƙarar da kuma sanya matar ta biya shi naira 250,000 saboda ɓata masa lokaci da kuma ɓata suna. Kotun dai ta umar waliyin da ya ɗaura auren ya bayyana a gaban kotun, wato waliyin mijin nata ya bayyana a gaban kotun. Bayan gayyato waliyin ne sai a zaman kotun wani lauya ya bayyana, shine lauyan waliyin da ake nema. Kuma wanda yake karewa ya ce bai ma santa ba, har ma roƙi kotu da ta sanya matar ta biya wanda ta ce shine waliyin da ya ɗaura auren da shi mijin nata naira 500,000 saboda ɓata masa suna, kuma lokacin da aka gaya masa ta firgita shi. Kotun da ta ce ta karɓi da awar matar saura tabbatarwa, kuma kotun ba za ta ɗora mata waɗannan kuɗaɗe ba. Kotu kuma ta sanya ranar 14 ga watan uku na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar.
Kotu.
A wani labarin kuma daga babbar kotun jiha mai lamba 17 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sanusi Ado Ma'aji aka ci gaba da sauran shari'ar nan da ake yi tsakanin gwamnatin Kano da ɗan canan nan, wato Mr. Frank Jeng, wanda ake zargi da kashe budurarsa, wato Ummu Kulsum Sani Buhari. Inda a zaman kotun lauyan ɗan Cana barista Muhammad ɗan Azum Balarabe ya gabatar kotu wanda suka dinga mu'amala ta soyayya har ma da saƙon da suka nuna cewar akwai ƙauna tsakaninsu. Ya kuma gabatarwa da kotu rasiti na naira miliyan 5 wanda ya sai mata gold. Amma lauyan gwamnati ya yi suka inda ya ce bai yarda da sai hancin wannan rasiti ba. A zaman kotun na yau Mr. Frank ya ci gaba da kare kansa har ma ya ce ba ne kisa abin ya faru ba, kuma bayyana kotu cewar baya so a kashe shi. Daga ƙarshe lauyan nata ya gabatar kotu faifan bidiyon da ke tsakaninsu. Shi ma lauyan gwamnati ko mai gabatar da ƙara, kwamishinan shari'a barista Musa Abdullahi Lawal, ya ci gaba da yi masa tambayoyi. Daga ƙarshe kotu ta ɗage zaman zuwa ranar 29 da 30 ga wannan watan domin ci gaba da shari'ar.
Kotu.
To an gaishe ka Baka Noma. Can kuwa daga jihar Ogun wata budurwa ce ta gartsa wani ɗan sanda cizo a kan layin cirar kuɗi na ATM. Wakilinmu Yusuf Bala Abdallah yana da cikakken bayani.
Tuni IPO ɗin wannan kes, wato mai bincike, ya rubuta dogon statement tare da kai shi gaban kotu. Yanzu haka dai ana can kotu tare da fara yin lugudan labba, kuma tuni ita wannan mata idan ta raina fata. Ɗan sanda mai gabatar da ƙara ya gabatar da wasu sashi-sashi na kundin Penal Code na can jihar Ogun da suka haɗar da sashi na 249 da kuma sashi na 356 na kundin laifuffuka na can jihar Osun, wanda kuma 'yan sanda suka yi ta nazari. Ɗan sanda mai gabatar da ƙara ya shaida wa kotu cewar wannan lamari ya faru ne a ranar 6 ga watan uku na wannan shekara da muke ciki, da kuma misalin ƙarfe 1:30 na rana.
A bakin bankin Polaris da ke can jihar Ota. Inda wannan ɗan sanda ya zo domin dai kwantar da tarzoma ta bin layi domin shiga wannan banki domin yin ƙorafi. A nan ne fa rigima ta kaure. A maimakon abu doka da oda na ba wa ɗan sandan haɗin kai na wajen gyara layi na shiga banki, to sai kuma faɗa ya koma kansa, inda wannan mata mai suna Rebecca ta fitar da hannu tare da kantsame wannan ɗan sanda mai suna Juliet Damari. Lamarin da ya sanya 'yan sandan suka yayi meta, aka kuma tafi charge office. A nan ne fa 'yan sanda suka gurfanar da ita a gaban kotu. A yanzu haka dai mai shari'a ya tambayi wannan mata, shin ta amince da wannan tuhuma da ake mata? Nan da nan ta musanta. Haka ne ya sanya ta a hannun beli tare da gindaya mata wasu sharuɗa wanda kuma sai ta cika su za a ba da beli. Sannan kuma ya sanya wata mai kamawa domin dai dawowa don ci gaba da wannan shari'a.
Lalle fa za a sha statement. Kafin mu sallame, gidauniyar tallafa marayu da marasa galihu tare da mabukata na hakika ta Alhaji Nura Kimpes Dynamic Foundation mai bayar da tallafi a matakai daban-daban ta shirya yin kayan sallah na bana a dukkanin mazaɓin da ke ƙananan hukumomin jihar nan 44. Gidauniyar ta ce za ta bi tsari domin zaɓo marayun tare da yi musu kayan sallah fi sabilillahi. Za a yi wa marayu maza da mata guda 500 daga ƙaramar hukumar Bichi a matsayin hannu ya san na gida, tunda dai ai Bichi ita ce mahaifar mamallakin wannan gidauniya. Haka kuma sauran ƙananan hukumomin jihar Kano 43 za a zaɓo marayu goma goma daga kowace ƙaramar hukuma. Amma ƙananan hukumomin cikin birni da suka haɗa da Dala, Municipal, Fage, Tarauni, Gwale, Kumbotso da Ungwaggo za a zaɓo marayu ne guda 20 daga kowace ƙaramar hukuma. Gidauniyar ta Alhaji Nura Kimfes za ta shirya sauke kaɓakin arziki a matakai daban-daban domin ci gaba da tallafawa mabukata da ke tsananin buƙatar taimako. To wannan kenan. Kafin mai sallama, ga takardar neman taimako ta wanda dattijo mai suna Ibrahim Isa Abdullahi wanda ke neman naira 45,000 cuku na aikin mafitsara da za a yi masa. Ya ce ba shi da hali kuma baya iya bacci, da haka yake roƙon bayan Allah a taimaka a ceci rayuwarsa. Sai kuma takardar neman taimako da wani bawan Allah mai suna Abubakar Hamidu wanda shi ma mahukunta a asibitin ƙashi za su yi masa aiki amma sai ya biya naira 260,000. Shi ma ya ce ba shi da hali. Sai kuma wata ɗaliba da ta nemi a sake sunanta, wacce take a shekara ta biyu ta kusa da ta ƙarshe a kwalejin ilimi tarayya da ke nan Kano, amma kuma kuɗin registration ta ce sun tsaya mata, don haka take roƙon bayan Allah a taimake ta a ceto rayuwarta da kuɗin registration naira 28,800. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin abokan aiki, Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, Zinnira Garba Ballaji da Abdurrahman Hamisu na Madina, wanda da taimakon Abdurrahman Ado Baba da Muhammad Abba Abdullahi suka sarrafa min na'ura domin ku ji ni rangadadau. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama, bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.